Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar Fahima, wallafar Zainab Chibado. Hannu ta sa da sauri ta goge hawayen da ke zubo mata tare da rintsa idanuwanta gam. Cikin sanyin jiki ta sake buɗe gwarawaran idanuwanta waɗanda suka yi jajar. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin ƙwayar idanuwanta ya fara sauyawa sosai. Kafin ka ce mai tuni wata irin yana ta ƙara yanyame idon. Jingina bayanta ta yi sosai a jikin katangar da ke gefenta. A hankali rayuwar da ta yi a baya ta fara dawo mata ɗaya bayan ɗaya tsakiyar kanta, tamkar a lokacin ne komai ke faruwa. Cikin sanyin jiki ta ɗaga hannayenta, idanuwanta na kallon sama ta ce, "Ya Allah, kai ne mafi sani akan dukkan al'amarina da dukkan wata halitta da ke cikin wannan duniyar. Allah, kai ne ka jarabce ni da wannan jarrabawar ta rashin gani, ba ni ce na ɗora wa kaina ba. Allah, kai kaɗai ne ka san dalilin da yasa ka halicce ni ba tare da idanu ba. Ya Ubangiji, na san ka yi min komai a rayuwata tunda har ka bani lafiyar gangar jiki tare da baiwar addinin Musulunci. Ba tare da ka jarabce ni da wata nakasar da ta fita makanta illa ba. Ya Allah, ka bani ikon ɗaukar dukkan nauyin ƙaddarar da za ta same ni." Kuka ta dinga yi bayan ta jingine da bangon gwaran, sai da ta yi mai isarta sannan ta lalubi sandarta ta fara ƙoƙarin miƙewa. Sai da ta miƙe tsaye sannan ta tuna cewar bata ɗauko butar alwalar ba. Komawa ɗaki ta yi tana lalubar hanya har Allah ya bata ikon ɗauko butar. Sannan ta kuma fitowa ta ɗaura alwala ta koma cikin ɗakin. Butar ta ajiya inda ta saba ajiyewa. Sannan ta daidaita tsayuwarta a saman wata figaggiyar sallaya ta kabbar sallah. Bayan ta idar da sallar ne ta yi shiru tana nazari akan abin da ya shafi rayuwarta. Ta jima tana nazari akan dalilin da yasa iyayenta suka zaɓi su killace ta a cikin gida ba tare da suna barin ta fita ko ina ba. Komai a gida take yi, babu inda suke barin ta je, shi yasa yanayin yadda take gudanar da rayuwarta ya zama daban da na sauran mutane. Ba ta da gogewa ko kaɗan in dai akan abin da ya shafi al'umma ne. Shi yasa ta fi alakanta killace tan da iyayenta suka yi tun farko ne ya janyo mata tsangwamar take fesin a gurin makusantanta, kai har ma da jama'ar da ke cikin gari baki ɗaya. Abin da bata sani ba shine wannan tarin tsana da tsangwamar da mutane ke yi mata ya samo asali ne tun tana cikin mahaifiyarta kafin ta fito duniya. Rashin hakan ne ya shagaltar da ita akan tarin tsanar da al'ummar garin ke mata. Za ta iya cewa tun da Denojo ta haife ta bai taɓa taka ƙafarta zuwa waje ba. Tsawon shekara 17 ta ɗauka tana rayuwa a ɗaki. Duk yadda ta so ta fita ta yi waje ta yi wasa da sauran yara, sai Denojo ta hana ta fita. A da ta yi tunanin cewar ciwon makantar take fama da shi ne yasa iyayenta suke mata kulle. Jin zafin hakan yasa ta yi zuciya tare da cire ranta akan son fita waje don ta yi wasa da sa'o'inta. Kwatsam sai wata rana Asabar da yammaci Allah ya karɓi rayuwar Danejo. Wannan mutuwa ta kiɗima Fahima fiye da zaton mai sauraro. Fahima ta yi kuka tamkar ta zai bar jikinta saboda rashin Danejo da ta yi. A wannan lokaci gani take yi tamkar ba za ta ƙara samun farin ciki a rayuwarta ba. Don haka idanunta suka rine daga launin fari zuwa kalar ja, tamkar an kunna fitilar cocilan. Rahama ita kaɗai ta yi wa Danejo wankan gawa saboda ta rasa wanda zai taimaka mata. Da taimakon Fahima, Rahama ta gama shirya Danejo cikin farin likkafani. Wasa-wasa da ƙyar Kabir ya iya shawo kan iya wasu 'yan tsiraran mutane ba su fi mutum biyar ba suka yi wa Danejo sallah, sannan aka kai ta makwancinta na gaskiya. A wannan rana Rahama da Fahima sun sha kuka wanda tunda uwarsu ta haife su ba su taɓa yin kamar sa ba. Tambaya ɗaya ce ke addabar zukatansu akan wannan ƙaddarar tasu. Shin wani laifi suka aikata wa al'ummar garin Numan da yasa suke tsangwamar su har haka? Haka suka shafe kwanaki 3 suna kukan rashin tartibin gatan da ba su da shi. A dare na huɗu ne Rahama ta kwashe kayan Fahima tas a wata farkakkiyar jaka ko zai babu suka bar gidan. Wannan shine sanadin taka kafar Fahima a waje. Shi ma hakan ya faru ne a sanadin mutuwar Danejo. Ranar da riƙonta ya koma hannun Adda Rahama da Hamma Kabir, wasu zafafan hawaye ne suka ratso ta wutsiyar idanuwanta a lokacin da ta gama tuna rayuwarta ta baya. A hankali ta zame jikinta ta kwanta a saman daddumar ta sallah a kai cikin rashin ƙwarin gwiwa. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ta mai tarin mafarkai marasa daɗi. A can Abuja kuwa wani haɗaɗɗen gida ne na gani a bada labari, wanda launin fentin jikin gidan ya kasance ruwan madara. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka san mamallakin gidan ba ƙaramin attajiri ba ne. Gini ne na zamani wanda ya kasance flat. Gidan yana da girma sosai kamar yadda farfajiyar gidan ta kasance. Motoci ne 'yan gaske a fake cikin wasu rumfuna waɗanda aka tanada don faka motoci a ciki.
Gaba ɗaya motocin da ke jere a harabar gidan babu motar ƙasa da miliyan 12. Babu kowa a harabar gidan sai mai gadin gidan da ke can gefe yana kwarɓar shayi a cikin wani ƙaramin kofi. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka san shi ɗin cikakken buzu ne na gaske. Kaɗan kaɗan ake ɗan jiyo tashin wata kamilalliyar muryar mace na ɗan tasowa daga cikin haɗaɗɗen gidan. A hankali sautin ke ƙaruwa duk da cewar cikin taushi take yin maganar. Cikin nutsuwa matar ta ƙarasa cikin tsakiyar haɗaɗɗen falon da ya ji wasu haɗaɗɗun kujeru 'yan gaske. Komai na falon ya dace da inda aka ajiye shi. Duk da cewar falon ba wani tarkace aka zuba masa ba, amma ya haɗu iya haɗuwa. Ajiyewar da ke hannunta ta yi a saman center table ɗin da ke gabanta ta ce, "Safwan, wai me kake nufi ne?" Cikin sanyin jiki, Safwan wanda ke sanye da baƙin tricota da white t-shirt a jikinsa ya ce, "Ammi, yanda dai na gaya miki haka maganar take, wallahi tun jiya nake buga masa ƙofa amma sam ya ƙi buɗewa, da na matsa masa ma cewa yayi muddin ban bar jikin ƙofar ɗakinsa ba, idan na bari ya fito wallahi sai yayi ajali na." Safwan ya ƙarasa maganar yana kallon Ammi, wacce ta kaɗu sosai da jin abin da Safwan ɗin ke gaya mata. Kasa magana Ammi ta yi saboda yanda lamarin ya girmame mata. Don haka ta kalli Safwan ta ce, "Tunda yana hauka ne ai dole ya ce zai yi ajalin ka mana, tunda ubansa ne ya yi maka ranko. Oya, mu je ɓangaren nasa." Dan zaro ido Safwan ya yi cikin yanayi na tsoro ya ce, "Wallahi Ammi ni dai tsoro nake ji, kin san halin Mujahid sarai idan ransa ya ɓaci. Gaba da idonsa rufewa yake yi, ni dai Allah Ammi ba zan je yayi min haukan da ya saba ba." Sosai ran Ammi ya ƙara ɓaci, don haka ta kalli Safwan ta ce, "Za ka shige mu je ko sai na ɓata maka rai?" Kafin Ammi ta sake furta wata maganar ta ji ta bayanta ana faɗin, "A wallahi mai Jidda kar ki matsa masa ko kuma ki yi masa dole akan wancan tubararren ɗan naki mai shegiyar baƙar zuciya. Idan ke za ki je, ki je, babu wanda ya hana ki ai, uwarsa ce ke. Amma fasa fufu babu inda za shi wallahi." Gaba ɗayan su juyawa suka yi suna kallon direction ɗin da maganar ke fitowa. Wata bakar dattijuwa ce ta yi maganar wadda ba za ta wuce shekaru 70 a duniya ba. Sanye take cikin riga da zani na wata fara atamfa Super Holland mai ratsin kore a jiki. An yi mata ɗinkin riga da zani irin na tsofaffi irinta. Idan nan nata ya yi bajau da farin kwalli sai ɗaukar idanu yake yi. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewar tsohuwar ta ci zamaninta a lokacin take kan ganiyar ƙuruciyarta. Cikin azama ta ƙaraso tsakiyar falon tare da komawa gefen Safwan ta tsaya tana bin Ammi da wani irin kallo, sannan ta ci gaba da cewa, "Anya kuwa mai Jidda za ki ga ma'aiki kuwa? Kalli faɗan nan naki ki gani saboda Allah, ina Safufu ina Mujahidu. Yaron da ko a cikin 'yan kokawa sai an ci bakar wuya kafin a sami mai karawa da shi. Kalli Safufun fa ki gani dan Allah." Tsohuwar ta yi magana tana nuna wa Ammi Safwan wanda ke tsaye yana danne dariyar da ke cinsa. Sauke idanunta Ammi ta yi daga barin kallon Safwan da ke tsaye ta ce, "Guggubuji, ni fa ba wani abin na ce masa ba, cewa kawai na yi ya je ya dubo lafiyar ɗan uwansa. Saboda tun jiya da abin nan ya faru ya kasa nutsuwa, ko fa abinci bai fito ya ci ba." Hangame baki Goggo Buji ta yi tana kallon Ammi har ta gama magana. Sannan ta haɗe rai ta ce, "Yoke me ya hana ki je ki dubo lafiyar tasa da kanki? Wallahi mai Jidda ki dinga jin tsoron Allah. Nan fa yaron nan Mujahidu ya kama 'yar mutane da duka kamar wani mala'ikan kabari. Haka ya dinga ɗarkarta kamar ya samu kayan wanki, haka ya yi mata dukan kawo wuƙa kamar zai kashe ta a tsakiyar falon nan, amma ke wannan bai zame miki aya ba ko?" Ɗan jim Goggo Buji ta yi sai kuma can ta fashe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Tana kukan tana matsar ido. Kankace mai tuni ƙwallon da ta rambaɗa a idanuwanta ya gama caɓewa. Bakin zanin da ta sa tana share hawayen da fatar hanci. Lokaci guda kuma ta tsagaita da kukan tana kallon Safwan wanda ya saki baki da hanci yana kallonta. Kusa da Ammi Goggo Buji ta matsa tare da rage sautin muryar ta kaɗan kamar mai raɗa ta ce, "Ni ko mai Jidda ba dan karki kullace ni a zuciyarki ba, ai da na gaya miki wata magana. Anya kuwa Mujahidu bai fara shan tabar wiwi ba kuwa?" Dago ido Ammi ta yi da sauri tana kallon Goggo, lokaci guda kuma ta sauke idanuwanta daga barin kallonta. Safwan da ke dariya ƙasa ƙasa Ammi ta kalla sanan ta ce, "Safwan, ka wuce ɓangaren Mujahid ka ce ina neman sa yanzun nan ba sai an jima ba. Kuma wallahi bana son musu, umarni na baka." Ammi na kaiwa nan a maganar ta ta juya da sauri ta bar falon. Taɓe baki Gwaggwa ta yi sai mutsutsuka ido take yi cike da fitina ta ce, "Wallahi Safufu dai ba zai je ɓangaren wancan mahaukacin ba. Ki gama kiran bodanki, babu inda zai je jarababbiya. Yau na ga ikon Allah. Kai Safufu, anya kuwa wannan uwar taka tana son ka kuwa?" Gwaggo ta kare maganar tana kama hannun Safwan cikin nata. Fusge hannunsa yayi daga rikon da ta yi masa yace, "Ke fa Gwaggo Buji kina da 'yan matsaloli. Uwar tawa ce zaki ce ba ta so na?" Rike baki Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Naji tana son ka.
Mu je dai can ɓangare na, don wallahi ba za ka je gurin waccan taɓaɓɓen ba. Jansa ta yi har ɓangaren ta da ke can wani ɓangare daban, har suka shiga ƙofar da za ta sada su da falon nata. Hannunta na riƙe da na Safwan, matashi ɗan shekaru 25, sai faman baza masa surutu take yi. Sannan ta ce, "Zauna a nan, bari in kawo maka raken da ubanka Audu Samad ya kawo min jiya na neman albarka, tunda ita uwar ta rowar tsiya gare ta, bata koya muku halin ungwa ba. Sai na ƙememe ta koya muku." Shi dai bai ce mata komai ba har ta gama surutunta, har ta fara tafiya, sai kuma ta juyo ta dawo kusa da shi, tana gyara ɗaurin zanin ƙugunta ta ce, "Na ji zan baka rake, amma ka yi wa ma'aikin Allah kar ka zubar min da sharar rake a nan gurin, don wallahi idan ka zubar sai dai na kira uwarka mai jidda ta share min ɗakin nan tas kamar yadda yake da farko, don wallahi ba zan bari ka kashe ni da shara ba. Dan na san kai ma baka san abin arziki ba kamar wancan awon igiyar Mujahidu." Bata jira cewarsa ba ta nufi kicin ɗinta tare da buɗe babban firij ɗinta. Ta fito da raken da aka yayyanka shi ƙanana ƙanana a cikin baƙar leda ta juye a faranti. Sannan ta tara a famfo ta wanke shi tas, ta koma falo ta kai wa Safwan da ke zaune yana danna wayarsa. Karɓa yayi yana dariya ya ce, "Thank you so much, baby Gogo." Gwalo ido ta yi tana kallon sa yana ƙoƙarin ɗaukar raken. Ta fusge farantar raken ta ce, "Dama na san ba a yi maka abin arziki, shi sa kullum kake ƙwanjamewa kamar igiyar shanya. Daga yi maka abin arziki shine har da zagi na da yaren nasara ko? To Allah na rantse da kabarin ubana ba za ka sha raken nan ba. Gwara in je can ɓangaren Mujahid ɗan albarka in kai masa raken ya sha. Tunda uwarku horon yunwa take yi masa, bata san abin arziki ba." Safwan yana ji yana gani haka Goggo Buji ta hana shi raken nan ta fice zuwa ɓangaren Mujahid. Tura ƙofar ta yi a hankali, hannunta riƙe da farantin raken. Tun daga falo take kwala masa kira har ta isa jikin ƙofar bedroom ɗinsa. Nan ma kira ta yi ta zuba masa. Jin shiru ya sa ta murɗa handle ɗin ɗakin ƙofar ta shiga. Hakan ne ya daidai fitowarsa daga haɗaɗɗen ban ɗakinsa ɗaure da towel. Tsayawa ya yi cak yana kallon Goggo wacce ta tsare shi da idanu. Baki sake tana aikin kallonsa. Harara ya galla mata sannan ya isa gaban dressing mirror ɗin shi cikin nutsuwa, wanda ke ɗauke da latest mayuka da expensive turarurruka. Sai da ya gama shafe-shafensa sannan ya miƙe ya zura wata jallabiya mai launin kalar ruwan madara. Sosai rigar ta haska skin color ɗin shi, wadda ta kasance chocolate. Mujahid kyakkyawa ne na gaban kwatance duk da kasancewarsa baƙar fata. Yana da manyan idanu gami da dogon hanci, inda lips ɗinsa suka kasance pink sosai gwanin ban sha'awa. Gashin kansa a cike yake sosai, wanda ya kasance baki sadak da shi. Launin ƙwayar idanunsa brown color ce, hakan yasa ya ƙara fallasa sirrin kyawunsa. Da sauri Goggo ta isa gare shi ta tsaya, lokaci guda kuma ta ga ya ƙara yi mata wani irin girma kamar tsauni. Yawun da ya taru a bakinta ta haɗiye, har lokacin tana riƙe da farantar raken da ta shigo da shi. Taɓe baki ya yi, ganin ba ta da niyyar yin magana ya sa ya raba ta gefenta ya je ya zauna a saman haɗaɗɗiyar sofa ɗin da ke cikin bedroom ɗin. Binsa ta yi ita ma ta zauna daga gefensa, sannan ta ajiye masa farantar raken a saman cinyarsa ta ce, "Wallahi Mujahidu, ka kiyaye kanka da wannan gabjejen jikin naka. Yaro, tun kafin ka ajiye mata sai faman ƙara haɓaka kake yi. Ina ga kaji ka a jikin mace?" Ɗaure fuska Mujahid ya sake yi fiye da farkon shigowarta. Wani irin kallo yake watsa mata wanda ya sa Gwaggo Buji ta riƙe haɓa tana gwalo masa ido. Sannan ta ce, "Dama raken da ubanku ya siyo min jiya ne na ce barin kawo maka, amma da yake baka san abin arziki ba, ai gashi nan kana nema ka yi min ɗiban albarka." Goggo ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa, da sauri ya riƙe hannunta cikin nasa, cikin sassanyen murya ya ce, "Yi haƙuri mana matar, kar ki yi fushi don Allah, har yanzu ban gama sauka daga ɓacin ran jiya ba ne." Komawa ta yi ta zauna a gefensa, lokaci guda kuma ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Ai na sani ba tun yau ba mai jidda take maka izaya da yunwa. Dubi idanuwan ka fa Mujahidu, har yanzu a ja suke ba su yi haske ba. Ai wallahi ko maƙotanmu sun gama gane halin jarabar uwarku." Haɗe rai Mujahid ya ce, "Wai ke Gwaggo, a rayuwarki baki san kara ba ne? An mun ta mu ce jarababbiya." Sakin baki Gwaggo Boji tai tana kallon sa. Ba tare ta share hawayen da ya caɓe mata fuska ba ta ce, "Awu, dan na faɗi gaskiya shine zaka kullace ni Mujahidu? To tunda haka ne ni dai tashi mu je ɓangare na in haɗa maka abinci mai rai lafiya ka ci, ka ji Mujahidu na?" Jan hannunsa ta yi ba don ransa ya so ba ya bi ta suka nufi ɓangarenta. Suna shiga ɓangaren Gwaggo, zama ya yi a saman ɗaya daga cikin tausasan kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Kai tsaye Gwaggo kicin ta wuce ta ɗauko masa kulan lafiyayyen tuwon shinkafar da ta dafa ta kawo masa. Sannan ta sake komawa ta ɗauko masa kular miya da faranti da cokali ta ajiye masa a gabansa.
Tsira masa idanu ta yi, sai kuma can ta koma ta zauna a saman kujerar da ke kallon wanda yake kai. Tunda ya zauna yake danna waya har kimanin tsawon mintuna 5 kwarara. Sannan ya ajiye wayar cikin nutsuwa, ya buɗe kular tuwon, ya saka malmala guda a faranti. Sannan ya kai hannunsa saman kular miya zai buɗe, da sauri Gwaggo ta yunkura ta riƙe hannunsa. Ta ce, "Wallahi ba kana ganin na kawo maka filas ɗin miya ta sukutun ba, saura kuma ka ha'ince ni ta hanyar kwashe min naman miyar baki ɗaya, don na lura kai ma baka san abin arziki ba." Gwaggo ta yi maganar tana matsatsaka idanu cike da fitina. Wani natsatsen murmushi Mujahid ya saki wanda bai shirya wa hakan ba, sannan ya ce, "To na ji, yanzu dai sakar min hannu in zuba miyar a gaban ki ki gani ko?" Sakar masa hannu ta yi tare da zuba masa idanu har ya gama ɗibar miyar. Ɗagowa ya kalle ta tare da ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Hajiya Gwaggo sarkin fitina, ke ce fa kika gayyato ni da kanki, ba ni ne na kawo kaina ba. Amma dan mugunta ki bar ni in zuba isasshen naman da zai ishe ni kinki." Mujahid ya yi maganar yana kai lomar tuwo bakinsa. "Ubanka Audu Samadu shine ya iya mugunta ba ni ba. Ai dama 'ya'yan wannan zamanin haka kuke. Daga yi muku abin arziki sai ya zama na tsiya. Yanzu dan Allah ina laifin wanda ya gayyace ka da alkhairi ba da tsiya ba?" Gwaggo ta yi maganar tana yanka masa wata uwar harara. Banza ya yi mata ya ci gaba da cin tuwonsa, sosai yake jin daɗin abincin Gwaggo fiye da zato, saboda tsohuwar ta yi bala'in iya girki, ga tsafta sai ka ce ba tsohuwa 'yar shekara 70 ba. Haka take ita, ta fi so ta yi wa kanta komai. A rayuwar Gwaggo ta tsani 'yar aiki ta je kusa da tukunyarta, balle har ta dafa mata abinci ta ci. Shi yasa ba ta yarda kowa ya shigar mata kicin in dai ba Mujahid ko Safwan ba. Ko Asma'u kanwar su har ta gama yayin zamanta a gidan, Gwaggo ba ta barinta ta shigar mata kicin har ta koma makaranta. Ganin ya kusa cinye tuwon ne yasa Gwaggo ta miƙe ta ce, "Ina zuwa Mujahidu na, bari in leƙa ɗaki in gani, motsi nake ji a ciki. Kar in je Safufu ne yake ƙoƙarin yashe ni." Daga mata kai yayi har ta kule cikin koridon da zai kai ta ɗakinta. Tana barin gurin Mujahid ya buɗe kular miya, ya ɗebe naman da ke ciki tas ya zuba a plate ya cinye. Sannan ya kwashe kayan ya kai mata kicin. Yana jin alamar tahowarta ya fito daga kicin ɗin da sauri. Ya yi waje abinsa yana murmushi don ya san yau mai raba shi da Gwaggo sai Allah. Yana fita daga ɓangaren Gwaggo, agogon fatar da ke ɗora tsintsiyar hannunsa ya kalla, wanda ya nuna masa ƙarfe 1 ne na rana. Wani gajeren tsaki ya sake ganin yadda lokaci ya tafi sosai. Har zai nufi ɓangaren Ammi sai kawai ya fasa. Dan ya san yana shiga Ammi za ta fara yi masa faɗanta. Ƙofar fita daga babban falo ya nufa har ya ɗora hannunsa a saman handle ɗin ƙofar ya tsinkaye muryar Ammi na faɗin, "Zo nan Mujahid." Tsayawa yayi cak, zuciyarsa na bugawa a hankali. Cikin sanyin jiki ya juyo kansa a ƙasa ba tare da ya kalli Amman ba. Gyara tsayuwarta ta yi tare da harɗe hannayenta a saman ƙirjinta, ko kaɗan babu alamar wasa a saman fuskarta, balle ya sa ran samun sauƙi daga gare ta. Sai da ta gama ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa sannan ta ce, "Idan kana ganin abin da ka aikata shine zai sa in sauka da kan bakana, wallahi Mujahid ka yi ƙarya, kuma ka sa a ranka cewar yanda kada ki Hafsata a tsakiyar falon nan ba tare da kunyar idon uwarta ba, haka za ka je ka tsugunna a gabanta ka nemi afuwarta." Da wani irin mahaukacin firgice Mujahid ya ɗago yana kallon Ammi, lokaci guda kuma wata irin zufa ta fara karyo masa. Jiki a mace ya ɗauke idanuwansa daga barin kallon Ammi ya sunkuyar da kansa ƙasa. Can ƙasan makoshinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Ammi, amma san ba da nufi na yi hakan ba." Cikin sanyin jiki ya ƙaraso tsakiyar falon ya zauna. Sannan ya sake ɗaga kai a karo na biyu ya ce, "Ammi, ko da Asma'u ce ta aikata abin da Hafsatu ta aikata a gaban idanuna, wallahi irin hukuncin da zan yi mata kenan. Kuma Ammi ai." "Karfe min baki kawai Mujahid, ba na buƙatar jin komai daga gare ka." Ammi ta katse shi ta hanyar faɗin haka. Cikin sanyin jiki ya sake cewa, "Don Allah ki yi haƙuri Ammi." Bata iya cewa komai ba saboda yadda ya mararece mata. Ɗauke kanta ta yi daga barin kallonsa ta ce, "Ga abincinka can akan dining yana jiran ka." Ɗan limshe idanunsa ya yi a daidai lokacin da Safwan ke shigowa falon. Hannunsa ɗauke da yankakkun fruit da suka ɗauki sanyi sosai a cikin wani cute bowl farisol da shi. Cikin sanyin jiki Mujahid ya ce, "Ammi, na ci abinci a ɓangaren Gwaggo." Taɓe baki Safwan ya yi tare da zama a saman kujerar da ke facing Mujahid ya ce, "Tab, lallai yau Gwaggo abin arziki take ji da kai. Bro, Allah dai ya sa kun wanye lafiya da fitinar tsohuwar nan." Murmushi kawai Mujahid ya yi sannan ya miƙe yana kallon Safwan ya ce, "Malam, ba za ka je masallaci ba ne na ga ka zauna abinka?" Fork ɗin da ke cikin fruit Safwan ya ɗauka ya caki kankana ya kai bakinsa sannan ya ce, "Za ni mana, bara na zo mu je, idan na dawo sai na ƙarasa." Safwan ya yi maganar yana ajiye bowl ɗin a saman makeken center table ɗin da ke girke a tsakiyar haɗaɗɗen falon. Sallama suka yi wa Ammi sannan suka wuce masallaci. Suna fita Ammi ta fara jiyo jarabar Gwaggo wadda ta san ba zai wuce Mujahid ko Safwan ba, tunda ita Asma'u tana makaranta ba ta riga da ta dawo hutu ba.
Fuska a haɗe Gwaggo ta shigo falon tana faɗin, "Mai Jidda, ina Mujahidi yake?" Kafin Ammi ta yi magana tuni Gwaggo ta fashe mata da kuka. Baki Ammi ta saki tana kallon Gwaggo. A zahiri so take ta yi dariya, amma kuma sai ta dake ta ce, "Gwaggo, lafiya kuwa? Mai Mujahidin ya yi miki kuma?" Cikin takaici Gwaggo ta ce, "Menene ma bai mun ba saboda Allah? Daga abin arziki shikenan sai ya biya tsame min naman miya saboda mugunta." Shiru Ammi ta yi saboda har ga Allah bata san me za ta ce mata ba. Dan daidaita nutsuwar ta Ammi ta yi sannan ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, Gwaggo." Sakin baki Gwaggo ta yi tana kallon Ammi saboda takaici, sai kuma ta sa hannu ta fara share ƙwalla kamar gaske. Ta ce, "Ni dai wallahi Mai Jidda, Allah ne kaɗai zai shiga tsakanina da wannan ɗan naki mai baƙin hali. Yo baƙin hali mana, idan ba baƙin hali ba, uban wa za ka yi wa abin arziki irin wanda na yi masa, amma kuma ya saka min da tsame min namomin cikin miyata?" Ita dai Ammi shiru ta yi mata, haka Goggo ta yi ta bala'i sannan ta haƙura ta koma ɓangarenta. A can Numan kuwa a haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin wani irin yanayi mai wuyar kwatantawa, amma haka suke haƙuri da dukkan wani sauyi da ɓacin ran da zai fito daga ɓangaren Hamma Kabir ɗin. A ɗan wannan tsukun ne Rahama ta tashi da wani matsanancin ciwon ƙirji, ko miƙewa ba ta iya yi. Cikin sanyin jiki ta ɗaga kanta ta kalli Hamma Kabir wanda ke tsaye a gaban madubin da ke ɗakin yana gyara zaman hular da ke kansa. A hankali Rahama da ke kwance ta kalle shi, lokaci guda kuma ta mai da idanuwanta ta limshe su saboda azabar ciwon ƙirjin da ke mata. Da ƙyar ta iya gayyato jarumta wadda ta yi mata saura ta ce, "Hamma." Tsayawa ya yi cak tare da sauke hannunsa daga saman hular da ke kansa, ya zuba mata narkakkun idanuwansa ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin yadda idanuwanta suka faɗa ciki ne ya ji gabansa ya faɗi. Da sauri ya iso bakin gadon tare da rankwafawa ta saitin fuskar ta ya ce, "Lafiya dai na ganki a haka, ko dai baki da lafiya ne?" Sake rintsa idanuwanta Rahama ta yi sannan ta ce, "Ƙirjina ne ke min ciwo tun jiya, shine nake so ka kai ni asibiti kafin ka fita dan Allah." Dan jim yayi kaɗan sannan ya ce, "To na ji, yanzu dai ki lallaɓa ki miƙe ki ɗaurayo jikinki, sai ki saka hijabi mu je in sauke ki a can asibitin. Daga nan kuma sai na wuce inda za ni. Ke kya dawo da kanki." Jinjina masa kai ta yi cikin sanyin jiki ta fara ƙoƙarin miƙewa, kamar yadda ya ce hakan ce ta kasance. Komai bata tsaya shafawa ba, ta fito da dogon hijabinta ta sanya shi har ƙasa, sannan ya yi gaba tana bin sa a baya. Suna zuwa ƙofar ɗakin Fahima ta ja ta tsaya ta da nufar ɗakin kai tsaye. A zaune ta same ta saman katifar ta tana ciccika littafin da ke hannunta da allurar makafi. Cike da fara'a Fahima ta ce, "Adda, amma ina zaki je da safen nan na ji ki cikin yanayi na fita unguwa?" Ko kaɗan Rahama ba ta yi mamakin abin da Fahima ta faɗa ba, don ta san hakan yana ɗaya daga cikin ilhamar da Ubangiji ya yi mata, duk da kasancewarta makauniya. Amma kuma in dai ta zauna da ita, wani abin idan ta yi ko kai mai ido iyakar ka yi kamar sa kenan. Shi yasa matan garin suke kallonta a matsayin manya, wasu kuma suke kiranta da jaririyar sheɗan. Da yawan mutane ba san kamannin Fahima a zahiri ba saboda ba fitowa waje take yi ba. Kaf masu yaɗa jita-jita a kanta babu wanda zai ce ya san kalar fuskarta. Wani boyayyen al'amari ne a tare da Fahima. Bata kai ga amsa wa Fahima tambayar ta ba Hamma Kabir ya shigo ɗakin fuskarsa a ɗaure ta mau. 200 ya zaro daga aljihun wandonsa ya jefa mata ya ce, "Gashi nan, idan kin gama maganar ki je shagon sayar da magani ki sai magani ki sha. Wa ya sani ma ko wannan mayar ce ta kama ki?" Yana kaiwa nan ya fice a matuƙar fusace. Kasa magana Adda Rahama ta yi har ya gama tijararsa ya fice. Fahima na jin fitarsa ta yi saurin miƙewa tare da nufar inda Rahaman ke tsaye. Fararen yatsun hannunta ta miƙa zuwa ga fuskar Rahaman ta fara tattaɓa ta a ruɗe. Cikin tashin hankali ta ce, "Adda, ba ki da lafiya ne? Me ke damun ki?" Ƙwalla ce ta cika tsakiyar idanun Rahama, sai dai bata bari ta zubo ba. So take yi ta koya wa kanta jarumtar da a can baya ba ta da ita. Cikin ƙarfin hali ta sa hannu ta janye hannun Fahima da ke saman fuskar ta ce, "Ba wani babban ciwo ba ne yake damuna. Ki kwantar da hankalinki. Zauna a nan, bar na je na siyo magani na dawo. Kin ji?" Taimaka mata ta yi ta zauna a saman katifarta sannan ta fice daga ɗakin zuwa shagon da ake sai da magani. 200n da ke hannunta ta miƙa wa mutumin da ke zaune a cikin shago sannan ta gaya masa yadda take ji a ƙirjin nata. Maganin ulcer ya bata tare da gaya mata adadin yadda za ta dinga sha a kullum. Sosai ta lura da yanayin mutumin, gaba ɗaya duk a tsorace yake da ita, tamkar wanda ya karo da fatalwa. Ganin hakan yasa ta ɗauki ledar maganin da sauri ta nufi hanyar gida. Duk inda ta bi sai ta ga ana kallonta. Hakan ne yasa duk ta ji ta tsargu da irin kallon da mutane ke yi mata. Da sauri ta shige gida, ƙirjinta na tsananta bugawa. Ko sallama kasa yi ta yi saboda yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri da sauri. Jin shigowar mutum gidan ya sa Fahima ta lalubi sandarta ta fito daga ɗakin. Jin ƙamshin turaren Rahama ya sa ta sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Cikin sanyinta ta ƙarasa inda Rahama ke zube tana mai da numfashi ta ce, Adda, sannu kin ji? Daga mata kai kawai Rahama ke yi, sanan ta ce, "Fahima, ba ni ruwa in sha maganin nan, ji nake yi kamar na zai rabe gida biyu, zafi nake ji sosai." Da sauri Fahima ta miƙe har tana haɗa hanya saboda tsabar gigi cewa ta isa inda randar ruwan su take, ta ɗebo mata ruwan ta kai mata. Ita ce ta taimaka mata ta sha maganin, sannan ta kama hannunta ta shigar da ita madaidaicin falonta. Kwanciyar Rahama ta yi a saman babbar kujerar da ke ɗakin tana mai da numfashi. Akalla sai ta shafe awa guda tana abu ɗaya sannan ciwon ya lafa mata. A wannan ranar duk wani aikin wahalar da Rahama ta saba yi na gidan nan Fahima ce ta yi shi, sannan ta ɗora musu abincin da za su ci. A wannan lokacin da za ku ga yadda makauniyar Allah ke gudanar da lamarin girkin abinci, wallahi ba za ku san sanda za ku afka cikin ƙoramar tasbihi ga Ubangijin da ya jarrabe ta da wannan cutar ba. Kallo ɗaya za ka yi wa lamarin baiwar Allah Fahima ka san buwayar Ubangiji ta wuce wasa. Cikin nutsuwa Fahima ta kammala gabatar da komai cikin jajircewa gami da zallar taka tsantsan. Ko mai idanu ba zai gaya mata zafin nama ba, don haka Adda Rahama ta zuba mata idanu tana kallon yadda yarinyar ke yin komai cikin ƙwazo da tsantsar jajircewa. Sosai Adda Rahama ta shagala da kallon Fahima, lokaci guda kuma sai ta saki marmashi. A lokacin da ta tuna magana da Daneji ke yawan faɗa akan Fahima cewar Fahima ba mutum bace kamar kowa, ita ɗin ɗiya ce ta musamman wadda Ubangiji ya yi mata wata ɓoyayyar baiwar da ba kowa ne ya san hakan ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.